Guri ɗan Hausa ya ce tusar asuba. Tsofaffin wakilan majalisar dokoki ta ƙasa sun ce haɗuwa da 'yan majalisa suke yi wajen cin dunduniyar juna da barazanar dakatarwa ga wanda ya faɗi gaskiya lamari ne da kaɗa'an ya saba da mulkin dimokuraɗiyya, kuma idan har ba su taka birki ba, abin da ya ci doma ba zai taɓa barin awai ba.
Ba yadda za a yi a zaɓe ka a ɗora maka amana, a zaɓe ni a ɗora mini amana, ka zo ka ce mun wai sai na yi yadda kake so.
Tsohon gwamnan jihar Jigawa Alhaji Sule Lamido ya ce gwagwarmaya ba ta rago ba ce, kuma yanzu suka fara har sai sun ga abin da ya ture wa buzu naɗi don ganin Najeriya ta amsa sunanta na 'yantacciyar ƙasa mai shugabanci na gari ƙarƙashin tsarin demokuraɗiyya.
Me laifi idan an tattauna 'yan Najeriya sun taru su masu ra'ayi ɗaya suka tattauna ainihin yanayin ƙasar su wanda kai ma shafe ka ko ake gyara ƙasar? Saboda haka kuna gaskiya ba kwa so, sai mu haƙura, sai mu je mu kwanta kawai.
Wannan ƙararracin amanar jam'iyya ne, ƙarara zalunci ne ga mu mabiya, zalunci ne ga ragowar jagororinmu. Shi a matsayinsa na gogaggen ɗan siyasa wanda suka gajiya suka ga ya tsaya a alƙibla ɗaya tak.
Babu wani mutum a wanda yake a cikin wannan harkar, wato a siyasa, wani wanda ya kai shekara 60 70 wanda zai zo ya rinka gaya muku cewa wai ku bi shi shine yake kishin ku. Babu abin da mu gani ba a ƙasar nan.
A yayin da magoya bayan jam'iyyar APC ke gwara kawunan juna akan batun takarar gwamna shekarar 2027, hadiman Kwankwasiya na asali sun koka dangane da yadda naɗaɗɗu a gwamnatin Abba ke wofantar da ragowar magoya baya bayan sun ɗauki ɗabi'ar kaza ciki goge bakinki.
Mai girma gwamna, kana jira ya zo ya riƙe maka yan jam'iyya, kai mukamin da aka baka daga kai sai yayanka aka sallame ka. Kar kai tunanin wai ka sha wahala zaka je ka saci duk abin da ka sata, ka je kai ta siyan kadarori. Ba a baka mukami don ka je kai ta tara kadarori ba.
Mu da muka riƙe jam'iyya shekara 8 muna wahala da ita, ku tafi ku mu a wahale, muna tafi muna warin gawa, mu ba mu mutu ba, mu ba mu rayu ba. Don haka Barau da kai gwamna a jihar Kano, gara Abba yayi 8, idan yayi ya karya kujerar.
Masu sauraro, ku zo mu ranka ya cikin shirin Baje Haja domin jin yadda za ta kaya. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Ibrahim Ishaq ɗan uwa Rano ke muku lale marhaban cikin wani sabon shirin na Baje Haja. Mai nazarta tare da labarta muku wacce ake ciki a da'irar mulki da kuma fayyace ra'ayoyin 'yan siyasa daga jam'iyyu mabambanta ƙarƙashin hurumi da dokar ƙasa. Da alama dai nuna wa juna yatsa tsakanin jagororin hamayya da masu gwamnati zai ɗauki sabon salo nan ba da jimawa ba, sakamakon yadda juyin siyasar ke haifar da wasu sauye-sauye dangane da irin kallon hadarin kaji da ɓangarori biyu ke yi wa juna. Zancen hamayya irin ta siyasa ba da gaba ba da kuma ƙiyayya ta gaskiya da ake cewa adawa suna faruwa ne a lokuta mabambanta kuma tsakanin 'yan siyasa mabambanta, domin akwai jagororin da yadda suka kai ga gawarta wajen ƙiyayya da juna ko hanya ba sa fatan haɗawa, a yayin da wasu kuma ko da za a haɗu za ka ga kamar babu wani abu na rashin daɗi da ya taɓa faruwa a tsakaninsu. Tasirin kowane motsi irin wannan tsakanin jagorori ya fi karewa ga mabiya waɗanda ake barin su da tsantsar gaba da juyar da su zuwa ga wurtattun makiya juna, yayin da su kuma daga can sama zai yi wahala a haɗu baka ga an yi raha, an yi dariya, an tafa ba. Hakan shi ma wani haske ne ga waɗanda suke da sauƙin duhun kai ko kuma masu zurfin fahimtar rayuwa, musamman ma irin ta siyasa da aka bata fassarar cewa bata da masoyi ko makiyi na dindindin. Wannan ta sa matasa da dama da ake amfani da su wajen cimma burin siyasa cikin yanayi irin na tura mota, ƙarshe idan ta tashi ta bulbule su da hayaƙi, suka farga tare da fara canja tunani, har ma kuma wasunsu suka fara yunkuri na nema wa kai makoma gabanin babban zaɓen shekarar 2027. Comrade Ibrahim Bello Bayero shine shugaban ƙungiyar cigaban matasan Afirka ta IDIS. A tattaunawar mu da shi ya ce a yanzu kan mage ya waye, kuma lokaci yayi da za su karɓi ragamar mulkin ƙasar nan, tunda dai sun zama manyan yau ba wai sai gobe ba.
Ai maganar matasa manyan gobe ma bata taso, matasa manyan yau ne. Because idan an ce matasa manyan gobe, yau tun yaushe muke jin wannan wato ainihin wannan irin wannan maganar da suke faɗa? Ai an daɗe ana faɗa matasa manyan gobe, shugabannin gobe, shugabannin gobe, while ba su ba wa matasan damar Yau mutum ɗaya ne zai zo ya coordinating, zai zo ya haɗe mutane, ya haɗe kwakwale na matasa ga baki ɗaya, ya zo ya rinka juya musu tunani. Akwai matasa masu kaifin tunani, akwai matasa masu ilimi, masu tunanin gaske, amma an ƙi bari su wa'annan manyan da suke cewa matasa manyan gobe, a'a, sun ƙi bari su amfani da wannan kaifin tunanin nasu, su amfani da wannan kaifin basirar tasu domin yin abin da ya kamata. A'a, kullum sai dai su suna so su zama cewa wato victim ne na wannan older political classes din, ya zamto cewa su kullum suna ƙarƙashin su, su suke manipulating kwakwalwarsu, wanda wannan abin ya kamata a ce ku matasa ku gane, wani ya daina amfani da ku. Babu wani mutum a wanda yake a cikin wannan harkar, wato a siyasa, wani wanda ya kai shekara 60, 70 wanda zai zo ya rinka gaya muku cewa wai ku bi shi, shine yake kishin ku. Babu abin da mu gani ba a ƙasar nan, babu abin da mu gani ba. Duk wanda ake ganin cewa shine jagora ko shine shugaba ko shine wato ake ganin cewa shine babba, ba wanda ba shi da kashi a gindinsa, ba wanda zargi iri-iri, ba wanda ba a musu. Kuma muna ji muna gani matasanmu. Bari in yi amfani da wata kalma da na ga wata gwagwarmaya, wato mamanmu a gwagwarmaya kenan, wato Hajiya Naja'atu, akwai wata magana da ta ce, ina jin is it last week ko last week, ta ce wato matasan Najeriya, they are the most useless youth in the whole African continent.
In ji ta.
Yes, bayan da za a yi ina matsayin matashi, idan makaranta ce bana zuwa, waɗannan manyan mutanen da muke ganin cewa su ne shugabanninmu suna ɗaya daga cikin sanadiyar wanda suke hana mu zuwa makaranta. Yau idan aikin yi ne bani da shi, waɗannan mutanen ne da kake bauta su ɗin nan su ne dai sanadiyar rashin aikin yinka. Yau idan ƙwaya kake sha, suna da sa hannu a ciki, because su suka hana ka samu ilimin da zaka iya gane cewa wannan daidai ne da wannan ba daidai bane. Kuma sun fi son kai a matsayinka na matashi kullum ka rinka kasancewa haka, domin ka zamto cewa duk abin da suka saka zaka iya yi. Ba za su saka ka kai a gaba kai gaba ba, a'a, ƴaƴansu ne a gaba. Amma idan magana ce ta rashin tarbiyya, magana ce ta wulakanci, magana ce ta aikin ƙwaya, magana ce ta rashin aje a wani rashin mutunci, ko a shiga gidan rediyo kaza a wani rashin mutunci, duk sun mai da matasan mu wato ainihin ƴan ta'addan baki, you understand? To saboda haka wannan lokacin ya riga ya wuce. Ya kamata ka gane, matashi, cewa waɗannan mutanen ba fa dan kai suke yi ba.
Umar Dr. Ibrahim Bello Bayero kenan, shugaban ƙungiyar IDIS da ke fafutukar gyara makomar matasa a Najeriya. Irin wannan tsinkaye shine a zukatan wasu daga cikin jagororin siyasa, musamman ma a gidajen hamayya, wadda ko a wasu kalamai na baya-bayan nan da tsohon gwamnan Jigawa Sule Lamido ya yi, ya ce ba za su sare ba wajen fafutukar da suke yi ta gyaran Najeriya. Sule Lamido ya yi wannan furuci ne a tattaunawarsa da wakilin sashen Hausa na BBC, inda ya ce a yanzu ma sun ƙudiri aniyar samar da daidaito da ɗinke baraka a gidajen hamayya da ma kuma samun fahimtar juna tsakanin su jagorori, ko ba komai da haɗin kai za su iya cimma burin da suke fata.
Na sha faɗa cewa idan kana tunkara abu ba ka kawo rashin nasara cikinsa. Ko mai noma muna ƙoƙarin mu yadda muke wajen sulhu, wai wajen tuntuɓa domin ƙasar Najeriya, domin shi ne ba ma yi dan kanmu, muna yi dan Najeriya ne. Ka gani, saboda haka wajen wannan aiki da muke muna fata Allah ya ba mu nasara. Ba ma hangen cewa a'a, kar mu zo mu kasa saboda kowa ne yana shugaban ƙasar Najeriya ko shi ne Tinubu kaza kaza, muna ganin ba za mu iya ba sai mu kwanta. Ba ta ba.
A baya bayan nan an ga tsohon mataimakin shugaban ƙasa Atiku Abubakar ya kai maka ziyara a gidanka a Abuja. Me kuka tattauna?
Ni da Atiku mun yi PDP, a lokacinsa mun ci zaɓe, yana vice president, ina minister na foreign affairs. Amma a gari ce don mun sadu har ma a ce wani mamaki ne dan neman tsaye gumi har ma ba za a zumunci ba. Me ye laifi idan an tattauna 'yan Najeriya sun taru su masu ra'ayi ɗaya suka tattauna ainihin yanayin ƙasar su wanda kai ma shafe ka ko ake gyara ƙasar? Saboda haka kuna ga cewa ba kwa so, sai mu haƙura, sai mu je mu kwanta kawai.
A baya bayan nan an ganka da shugaban ƙasa Bola Tinubu a wajen ɗaura aure, har ma kun gaisa sosai, kun yi raha. Me wannan ya tuna maka?
Zumunci ya tuna mun. Ni da shi mun yi SDP, lokacin ne sakataren SDP a Najeriya, shi ya takara a ƙarƙashi na ya je Senate. Mun san junan mu very well, ya san ya san shi. Saboda haka mun je mu sadu ba ya shi shugaban Najeriya, mun je aikin ibada na zumunci wajen ɗaurin aure, mun sadu kuma a masallaci ne. Saboda haka akwai mun gaisa.
Kasancewar a mafi lokuta ana jin kana sukan irin manufofi na shi Bola Tinubu.
Yes, to a gane wani abu, Tinubu shi shugaban Najeriya, ko ina so ko ba na so shi shugabana. Saboda haka ina da hakki a mulkinsa, ya da hakki a kaina. In baya daidai sai ce baka daidai, me laifi? Shugaban Najeriya shi ke mulkin 'yan Najeriya. Saboda duk ɗan Najeriya ya da yanci ya ce a'a, ban gane ba, ko baka daidai, kaza kaza kaza. It's not personal, ba wai kana da kan ba kansa ba ne. Ka zo shugaban Najeriya ina rigima da shi, bari yau da Buhari ba faɗa kansa ba fahim. Saboda haka ina yi ne akan matsayin shi ne shugaban Najeriya, shugabana, ko ina so ko ba na so. Tunda mulkin da yake na ga ban gane ba, dole magana.
Alhaji Sule Lamido kenan, tsohon gwamnan jihar Jigawa kuma jigo a jam'iyyar PDP mai hamayya.
Shin ko motsin irin su Sule Lamiɗon ya yi daidai da ra'ayin magoya bayan jam'iyyar tasu? Honorable Awalu Waro Mai Zane, tsohon ɗan takarar sakataren yaɗa labarai na jam'iyyar PDP ne a Kano, ya ce ba su gamsu da tsarin raba kafa ba a wajen yi wa jam'iyyarsu ta PDP hidima.
Kwanakin baya, ƙasa da wata 3, shi kansa mai girma tsohon gwamna Sule Lamido ya yi magana makamancin wannan, ya ce zai irin aikin da Wike ike yi a cikin jam'iyyar PDP, ma'ana zai yi wa ADC aikin da Wike ike a cikin jam'iyyar PDP. Wannan ƙararracin amanar jam'iyya ne, ƙarara zalunci ne ga mu mabiya, ƙarara zalunci ne ga ragowar jagororinmu da suke ƙoƙarin ganin sun gina jam'iyyar nan. Bai kamata a ce shi mai girma Sule Lamido shi ne zai wannan magana ba. Sannan a yau din ne ya ƙara magana cewar za a haɗa kai da jam'iyyu. Mu kawai ina so shi a matsayinsa na gogaggen ɗan siyasa wanda muke koyi da shi, wanda suka gajiya suka ga, ya tsaya a alƙibla ɗaya tak, kamar inda mai girma Ambassador Aminu Ali har yau bai ce yana wata jam'iyya ba, har yau yana jam'iyyar PDP, yana amsa kansa a matsayin uba a jam'iyyar PDP. Idan ra'ayin jam'iyyar ne ba shi da shi sai ya haɗa kai da wata jam'iyya, to daman ya taɓa faɗar cewar iya da alaƙa da jam'iyyar ADC da Atiku yake takara. Ina ƙara jan hankali da mutane 'yan Najeriya su gane mutanen da suke yi fa domin su. Sannan ina ƙara wa talakawa albishir, jam'iyyar PDP a yanzu za ta dawo hannun Sardaunan Kano, wanda uba ne a jam'iyya a matakin ƙasa da wannan jihar tamu. Kuma muna tabbatar da duniya cewa Jonathan Goodluck da makiya wasu 'yan arewa suka ɓata da ake ganin yawa Najeriya kashi a tsakakka da ranar Allah, yau shi ɗan Najeriya yake da buri izo icece shi a matsayin hukumar da yake fuskanta a yanzu. Kuma yau muna da labarin yadda Buba Galadima yake faɗi tashi a gaban Jonathan yana roƙar cewar ya aminta Sanata Rabiu Kwankwaso izo yi masa mataimaki. Mu wannan ba wani abu ne ka fito ka nemi haɗin kan Sardauna, Sardauna baya rigima da kai. Sannan kuma jam'iyyar PDP ba za ta taɓa mantawa da kashin da Kwankwaso yi mata ba a lokacin da Jonathan ya zo Kano, har shara muka je muka yi domin mu kakkaɓe masifar da cewar Jonathan ne kawo ta. Kuma a yanzu baya cikin jam'iyya, baya tare da jam'iyyar, ya ambata ya mata cikin shege, amma ƙoƙari yake idawo jam'iyyar PDP, yana tura Buba Galadima yana roƙon masa a bashi mataimakin shugaban ƙasa Goodluck Jonathan. Gwamnatin PDP gwamnati ce ta mutane masu daraja. Muna kira da Sanata Kwankwaso, duk duniya baka da abokin siyasa da ya shige mai girma Sardaunan Kano. Muna kira da shi kansa Alhaji Sule Lamido ya haɗa kafarsa ya tsaya a PDP, domin a yanzu PDP ko da ku ko ba ku, talakan Najeriya ya gane ita ce mafita. Ba gudu ba ja da baya, hannun karɓa hannun mayarwa.
Honorable Awwal Waro Mai Zane kenan, hadimin siyasa a gidan Sardaunan Kano cikin jam'iyyar PDP. Da wannan kuma sai mu yi duba ga batun dakatarwar da majalisar dattijai ta yi wa Sanata Natasha Akpoti Uduaghan, tare da nazartar abin da ya faru na daga kalamanta bayan dawowa daga hutun dakatarwa kenan. Wadda idan ba a manta ba, a shirinmu da ya gabata an ji jawabin da ta yi wa manema labarai bayan komawa ofishi cewar babu wani sanata da ya fita matsayi, hasali ma shugaban majalisar dattijan ba gwamna bane sama da su a wannan zaure, wakilci yake yi, ita ma wakilci take yi, a idan doka duk matsayinsu ɗaya ne. Don haka bata ga dalilin da zai sa ta bayar da wani haƙuri akan dambarwar da ta janyo har aka dakatar da ita ba. A cikin wata tattaunawa da muka yi da tsohon wakilin Garki da Babura a majalisar tarayya, Honorable Nasir Garba Dantiye, ya ce tun da farko ma bai ga dalilin da zai sa 'yan majalisa su riƙa cin dunduniyar juna har ta kai ga batun dakatarwa wacce ta saba da doka ba, domin idan har ba a dakatar da wannan matsala ba, to nan gaba sai ta cinye kowane wakilin al'umma, ta yadda majalisar ma za ta zama ba ta da wani tasiri ga rayuwar al'ummar da ake wakilta.
Ina ganin ya kamata ma a duba ma dokar da ta ba 'yan majalisa damar ya yi suspend ɗin ɗan uwansa ɗan majalisa, wani standing rules da za a zo ku wai 'yan majalisa ku zo ku yi tsari na yaku yaku, wanda yake ni ina ganin bai daidai da tsarin mulki na Najeriya ba. Ba ka da dalilin da wani shugaba zai zo yi. Ai Natasha ma a ce a bari ma ta zo ta taɓa kimar wata wani a tsakanin su da Senate President. A zo magana Abdul Ningi mana, Senator Abdul Ningi. Abdul Ningi magana yayi, ya ce ga abin da aka yi wanda ba daidai ba a kasafin kuɗi. Kuma akan wannan ba ƙarya yi ba. Ya zo ya yi magana ya ce ayyukan nan mu fa ba ma mora yadda ya kamata. Kuma menene ake cewa ya kama da me? Biri ya kama da me?
Biri ya kama da mutum?
Biri ya kama da mutum. Shugaban ƙasar nan da ya zo zai kawo musu, da ya kawo musu kasafin kuɗin nan, bai kawo musu da details ba.
A gudunduna aka kawo.
A kudunduna aka kawo shi sama da kawai ya karanta dan ya rena musu wayo, suka yi ihu, suka yi masa kafara, suka ce ya tafi. Ai in aka kawo nan Za a yi analyzing lokacin da muke majalisa. Ai mun taɓa hanawa a yi passing ɗin budget saboda wani aiki da aka kawo Ministry of Works, gyaran hanyoyi, wannan FERMA. Gaba ɗaya North West, jihohi bakwai, abin da aka ware mana biliyan 2 da wani abu. Rivers ita kaɗai aka ware mata biliyan 2 da wani abu. Muka ce uban kuturu yayi kaɗan, ba za mu taɓa yadda da ai wannan ba. Suka ce a ga dalili, ai dalili yin hanya a can saboda soil ɗinsu ba daidai ke da na namu ba, ya fi tsada. Muka ce ai su koma tsarin mulki, ya ce ba a yadda ba wani ɓangare ya kwashe arziki. Sai da aka gyara mana. Mutumin ne ya zo ya magana komai, ba wai karambani ba mai gara mu a ce bai karambani ba mu da wani shugabanci. Shi fa shine shugaban sanatoci na arewa.
Arewa.
Amma abin mamaki, abin haushi, na farko dai suka ce sun kore shi daga shugabancin, wannan bai yi ba, suka ce kuma sun suspend ɗinsa daga majalisa. To majalisa in dai haka za ta yi, ni na ƙalubalanta, na ce tana ina? Babu ita. Kuma tun daga wancan lokacin da aka yi zuwa yanzu, a kawo mun wani abu an da aka kawo muhimmi wanda ya shafi Najeriya, kasafin kuɗi ko wani abu, wata doka ta yadda ake sarrafa arzikin Najeriya, wanda aka zo aka zauna aka tattauna, aka yi debate, aka kawo hujjoji kamar yadda ake lokacin mu. A gaya mu abu guda ɗaya wanda aka zo aka zauna suka yi debate. Na ce wallahi inda na san inda yanzu ina can, da na daɗe da dawowa gida. Wallahi da na daɗe da dawowa da gida. Ba yadda za a yi a zaɓe ka a ɗora maka amana, a zaɓe ni a ɗora mini amana, saboda ba yadda za a iya zamanto cewar da ni da kai da sauran dukkanmu mun zama shugabanni saboda wani dalili ka zo ka zama shugaba, saboda haka tsarin rayuwa yake gaba ɗaya. Ka zo ka ce mun wai sai na yi yadda kake so, ko da yadda nake son nan kake ni bai yi daidai da amana da na ɗauko ba. A ce wai shi shugaban ma baka isa ka ma kai ka faɗa abin da ke gaskiya ba ne a dandamalin abin nan, ballantana ka zo ka same shi kai da shi ku yi magana, ka gaya masa cewa ga wakili, kai wakili ne, shi wakili ne, ba inda ya bi ka. Ai da yanzu tun daɗe dama da na koma Garki da Babura na zauna bina suna can suna can.
Ma'ana kana ji da tuni sun dakatar da kai kai ma kenan.
Da tuni in ma ba su dakatar da ba, da tuni na dakatar da kaina, saboda kullum rigima za a zo ana yi. Ni dai ba zan ki zuwa ba, kuma ba zan ki ganin rashin gaskiya in ganta in ki magana ita ba. Ai har yanzu ma muna fafata a tsohon, muna da kwamiti wanda muke da tsofaffin yan majalisa, irin wannan grouping din, wasu abu grouping. Ai har yanzu muna fafatawa, suna zaune suna gani, ba su isa su yi magana ba. A'a, yanzu don Allah mutanen nan suna ina aka zo aka yi passing din wannan tax bill ɗin nan? Suna ina? Suna ina?
Ai sai da suka yi aiki kuma suka yi taza da tsifa akai ko?
To shikenan sun yi. Babu majalisa, babu ita.
Honorable Nasir Garba Ɗantiye kenan, tsohon wakilin Garke da Babura a majalisar tarayya kuma mai sharhi kan al'amuran mulki da siyasa a Najeriya. Da kalaman nasa ne kuma za mu yi ratse zuwa jihar tasa ta Jigawa, wadda kamar yadda aka sani ana ta cece kuce a tsakanin magoya bayan gwamna Malam Umar Namadi Dan Modi da kuma masu kare siyasar gidan tsohon gwamna Badaru Abubakar. A yau dai domin kawo ƙarshen wannan takaddama da jifan Ɗan Moɗi da ake yi da kalmar butulci, Honorable Sammani Kanija Kazaure ya zo da warwara.
Na farko, sanda ya zo ya baro DPP ya shigo aka zo ACN. Ai Samuni ne ya baro PDP a 2010 yana sanata, saboda sun samu matsala da Sulalami. Ya zo ya biyo shi suka zo ACN, ya yi takarar sanata. Samuni ya yi ruwa da tsaki, uwa da makarbiya, ya tsai da hi takarar gwamna ACN. Bayan an faɗi da ya naɗa kayan shi ya tafi, wa ya sake ganin shi? Sai da aka zo za a haɗa maja. Majan nan Badar a sama ya zo, domin kuwa Ibrahim Hassan Hadejia shi ya jagoranci ANPP suka zo da ita. Faruk Adamu Aliyu shi ya jagoranci CPC suka zo da ita. ACN sannan ba Badar ba ne ya isa da ita, su mai Sudan ne, gidan su Bayar Dalhatu, su Aminu Dalhatu, su suka zo da ACN, domin su suke jagorantar ta tun tana AC har aka zo ta zama ACN sanda Saminu Turaki suka shiga. Sannan Fulata yana shugabanta na jihar Jigawa. To kaga kenan idan magana butulci ne, Badaru bayan ya zama gwamna shi ya raba Ibrahim Hassan da sanatan shi. Sannan da Faruku Adamu Aliyu ya nemi vice chairman na party na Northwest, Badaru shi ya yaƙe shi, ai bai samu ba. To amma duk an yi magana.
Sai a dinga butulci. Kuma Malam Umar Namadi Dan Moɗi da gudunmuwar shi Badaru ya zama gwamna. Ai shi yasa aka ba shi kwamishina finance, ya zama mataimakin gwamna. Ai ya ɗauko kuɗin ya zuba, ba alfarma ba ce ba.
Amma suke cewa ba shi da ko sisi aka ɗauko shi aka fara sa shi a cikin harkar siyasar.
Ya za a ce bai da ko sisi? Za a ɗauki finance a bahi, za a ɗauki deputy gwamna a bahi, kuma aka yi mai gashin kuma, amma ya yi haƙuri. Akwai kuɗaɗe da Saminu Turaki yake bi, wallahi buƙatu suka taso mai, amma Badar ƙin biyan shi. Wa ya taimaki Badar a siyasa sama da Saminu Turaki? Ai ya fito da hima ake cewa Badar ba su mota.
Honorable Sammani Kanija Kazaure kenan, ɗan siyasa a jihar Jigawa. A Kano kuwa, baya ga matsalar ƙalubalen hamayya da gwamnatin Kwankwasiyya ke fuskanta, a cikin gida ma akwai 'yan kunji-kunji, wadda ko a baya-bayan nan mun tattauna da Honorable Danjuma Badawa, hadimin Kwankwasiyyar nan na gidi, wanda ya zo da ƙalubale ga naɗaɗɗu cewar ba sa fitar da gwamna kunya.
Banda ɗan majalisar jiha da na tarayya da ciyama, a iya mukamin da gwamna ya naɗa bayan an ci gwamnati, daga kan kwamishina zuwa MDs, DMDs, SSR, SA, dukkan mukamai, akalla gwamna ya naɗa mana mukamai a ƙaramar hukumar Nasarawa akalla guda 50 da wani abu.
Iya Nasarawa.
Iya Nasarawa. Yanzu dan Allah, in gwamna zai iya tunawa da mutum kamar sama da 50 a ƙaramar hukuma ɗaya, waccan ƙaramar hukumar, waccan ƙaramar hukumar, ya kamata a ce ana matakin da har za a dinga ƙorafi a Kwankwasiya.
Ya kamata su waɗanda suka kewaye gwamnan su ne suke da matsala kake nufi ko me?
Ai ni na kasa gane al'amarin mutanenmu. Wai me tunanin mutanenmu? Ka yi wahala an baka kujera, sai ka mayar da wahalarka, ko kuma kawai an sallame ka daga kai sai 'ya'yanka kake tunani? Mai girma gwamna kana jira ya zo ya riƙe maka 'yan jam'iyya, kai mukamin da aka baka daga kai sai 'ya'yanka aka sallame ka? Ai ba zai yiwu ba. Kar kai tunanin wai ka sha wahala zaka je ka saci duk abin da ka sata, ka je kai ta siyan kadarori. Ba a baka mukami don ka je kai ta tara kadarori ba. Ba a baka mukami don haka ba. Ka sani mai girma gwamna ya sauke nauyin shi da Ubangiji zai tuhume shi ranar lahira. Ya ba ku mukamai, kuma mukaman siyasa ai ba mukamai ba ne na ka je ka an sallame ka da kai da 'ya'yanka. Su yanzu kamar ni, duk mutanen da suke bi na, suke tare da ni, muke tare da su. Idan mai girma gwamna, a matsayin da mai girma gwamna in ya gani zai ce Dan Juma, su in ya gansu zai ce zai kira sunan su? Ba zai kira ba. To idan ya sallame ni, ya sallame su.
Ya sallame su.
Saboda me? Saboda su ni ne gwamnan su, ni ne kwankwason su, ni ne kowa nasu.
Saboda kai suke yin tafiya.
Ni suke yi. Saboda haka kuma ni suka sani, ni kuma ni gwamna ya sani.
To amma wannan irin maganganu da ake yi cikin tsarin Kwankwasiya, ana ganin akwai laifin gwamnan, watakila shi ne a karan kansa fa yake da sakaci wajen saka alheri ga alheri, musamman ga waɗanda suka sha wahalar kafuwar wannan tsari. Amma sai kuma a riƙa fakewa da waɗanda suka kewaye shi ana shafa masa kashin kaji.
A'a, ba haka ba ne. Domin ya za a ce matakin gwamnatin mu an kai matakin da har mai magana da yawun gwamna zai fito ya ce mutane in za su fito su taimaki mutane, su fito su taimaki mutane, amma kalmar ba sa samu, ƙarya suke yi. Ai ƙarya suke yi, tunda ai muna tare da su, muna ganin abin da suke yi.
Honorable Danjuma Badawa kenan, jigo a tafiyar Kwankwasiya. Ita ma dai jam'iyyar APC, kamar yadda aka sani, akwai tasu matsalar ta cikin gida, ko da dai su akan buƙatar takarar gwamna ce tsakanin jagorori a shekarar 2027 da kuma abin da magoya baya ke fatan ya tabbata. Matashi Nura na Annabi, shugaban ƙungiyar 'yan takwas na jam'iyyar APC, ya leƙo da wani tambihi mai ɗaukar hankali.
Barau, gwamna a jihar Kano baya daga cikin ƙaddarar rayuwarka. Ba za ka yi gwamna 2027 ba, ba za ka yi 2031 ba, ba za ka yi 2035 ba, kai baya ma daga cikin ƙaddararka. Idan bokaye ne suka ce ma za ka yi gwamna a Kano, to ni uban bokaye ne, ina tabbatar maka ba za ka yi ba. Idan malamai ne suka gaya maka za ka yi gwamna a Kano, ni ma shahidin malami ne, ba za ka yi ba, domin ni ma waliyi ne. Idan kuma 'yan siyasa ne masu analysis suka yi analysis na ƙarya suka ce maka za ka yi gwamna a Kano, ina tabbatar maka ni political analyzer ne, ba za ka yi gwamna a jihar Kano ba 2027, ba za ka yi 2031 ba, ba za ka yi 2035 ba da yardar Allah.
Amma idan ya riga ka kiran Allah kuma Allah ya bashi, ya zaka?
Alhaji, ni suna na Nura na Annabi, shi kuma Barau sunansa. Ina so in gaya maka akwai kyakkyawar alaka daga sama. Ina so in tabbatar da Barau, billahi allazi la ilaha illa huwa, da kai gwamna a jihar Kano gara Abba yayi takwas, idan yayi ya karya kujerar, Domin mu 'ya'yan jam'iyyar APC ba za ku raina mana hankali ku zo ku sai da mu, ku je ku ta karɓar kaya kuna tara da ku sai 'ya'yanku da matanku da waɗanda kuke so. Mu da muka riƙe jam'iyya shekara 8 muna wahala da ita, ku tafi ku bar mu a wahale, muna tafi muna warin gawa, mu ba mu mutu ba, mu ba mu rayu ba. Don haka Barau da kai gwamna a jihar Kano, billahi allazi la ilaha illa huwa, gara mun ɗauko ɗan gidan Dim Ojukwu ya doye mana gwamna a jihar
Saboda baka kishin jam'iyyar APC, kana cire mata zani a kasuwa.
Saboda muna ƙaunar jam'iyyar APC, shi isa ma muke so masu mutunci shigo jam'iyyar. Kai fa jam'iyyar APC da ɗan adam ce irin mu, da yanzu tana gidan mahaukata. Na rantse maka da girman Allah, tafiya ake a rigingine. Jagororin nan banda tukin tsaye babu abin da suke yi. Kaga wannan Baba Gandujan, gara fa da Allah ya nuna ma tun a duniya.
Dama fa ana zargin fa Kwankwasawa ɗaukan nauyin ku suke yi, kuke zuwa kuke cirewa jam'iyyar APC ne a kasuwa kuma da sunan ku yin APC.
Wane ne ba yaron Kwankwasa a jihar Kano ba? Baba Ganduje yaron Kwankwasa ne, Barau Jibrin Maliya yaron Kwankwasa ne, Murtala Sule Galadima yaron Kwankwasa ne, Nasiru Gawuna yaron Kwankwasa ne. Kowa da yake jam'iyyar APC Kwankwasa ne ya tsuguna ya haife shi a jam'iyyar APC. Dan kayi wa Kwankwasiya ai baka yi laifi ba. Abba yana abin kirki, ya zama dole mu yaba mar, kuma za mu ga wanda zai zo ya ce zai tallata jam'iyyar APC a gaban mu a jihar Kano.
Nura na Annabi, shugaban ƙungiyar 'yan takwas a jam'iyyar APC Kano. Sauraro, duka-duka iya abin da ya sawwaka kenan cikin shirin Baje Haja na wannan lokaci. A madadin jagora Aliyu Sufiyanu Alhassan da dukkanin abokanan aiki irin su Aminu Yahaya Tudun Wada, Ibrahim Ishaq ɗan uwa Rano da na gabatar ke cewa da ku bisalam.